Labari da ɗumi-ɗuminsa, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da Ɗanladi da kuma Okotete sun gamu da cikas wajen zama ministoci, inda Majalisar Dattawa ta ƙi tantance su. Sanatocin Najeriya sun ƙi yarda da Malam Nasiru El-Rufa'i a matsayin ministan wutar lantarki tare da wasu ministocin guda biyu wanda su ma majalisar ta ƙi yarda da su. Bayanai sun bayyana a kan hakan, muna ɗauke da cikakken rahoto. A labarinmu na gaba kuma za ku ji cewa an fitar da cikakkun jerin sunayen shugabannin kwamitocin Majalisar Dattawa wanda aka bayyana su duka gaba ɗaya da sunan kowanne daga ciki tare kuma da muƙamin da aka bashi a cikin kwamitin majalisar. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su masu ɗumi da zafi. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da Sani Ɗanladi ba sa cikin jerin waɗanda 'yan majalisa suka yarda a naɗa ministoci. Haka zalika, babu sunan Mrs. Stella Okotete mai shekara 39 a jerin da aka fitar a yammacin ranar Litinin. Jami'an tsaro sukan yi bincike a kan mutum sannan su goyi bayan ya riƙe muƙami ko akasin haka. An gama tantance sunayen waɗanda aka gabatar domin su zama ministoci. Majalisar Dattawa ta fitar da jerin mutanen da aka amince da su, amma kuma sai dai abin mamaki, babu sunan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i da Abubakar Sani Ɗanladi da Stella Okotete a cikin jerin ministocin da 'yan majalisar suka amince da su. BBC ta ce shugaban majalisa Godswill Akpabio ya shaida cewa an karɓi mutane 45 yayin da ake jiran sakamakon rahoton binciken ragowar ukun. An samu rahoton ƙwarewa da basirar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya nuna da ake yi masa tambayoyi a kan sha'anin wutar lantarki da ya je majalisa. Sanata Sunday Karimi ya nemi ya kawo matsala, ya ce an samu wata ƙungiya da ta kawo ƙorafi a kan abubuwan da El-Rufa'i ya yi da yake mulkin Kaduna. Wasu ƙungiyoyi a kudancin Kaduna da mabiya shari'a da almajiran Ɗahiru Bauchi da aka samu matsala da su a shekarar 2020 suna cikin masu adawa da shi. Ɗan siyasar ya so mai da martani a majalisa, amma Akpabio ya tsaida shi, yake cewa jami'an tsaro ke da alhakin bincike, aikin majalisa shine yin tambayoyi. Bisa al'ada, BBC ta ce jami'an DSS ne suke yin bincike a kan mutum, sannan sai su gabatar da rahoto domin a naɗa shi a wani muƙami ko akasin haka. Sashe na 147 na kundin tsarin mulki ya ce manufar tantance mutum shi ne a taimaka wa gwamnati wajen kawo mutum na ƙwarai. Sanata Yemi Adaramodu, wanda yake magana da yawun majalisa, ya ce sun kammala aikinsu, shawara ta rage ga sauran ɓangarorin gwamnati. Tun da aka zaɓi Mrs. Stella Okotete a shekarar 2017 domin ta riƙe bankin Nexim, har zuwa yau ake ta yin ƙorafi a kanta, jami'an DSS ba su kai ga wanke ta ba. Abubakar Sani Ɗanladi tsohon sanatan yankin arewacin Taraba ne da aka tsige shi a majalisa. Baya ga haka ya taɓa zama gwamna kuma ya sake takara. Kafin zaɓe aka ji kotu ta wanke shi, ta halatta masa riƙe muƙami a Najeriya. Amma wannan bai sa hukumar DSS ta gama bincike har ta wanke shi ba. Kafin 'yan majalisa su tafi hutu sai da suka amince da har wanda ya taɓa zagin su. Da ya bayyana a gaban majalisa, an ji yadda El-Rufa'i ya amsa tambayoyi kan lantarki. Tun a lokacin aka fahimci akwai masu yaƙi da shi. A baya an taɓa samun wata ƙungiya da ta kai ƙarar Okotete gaban CCB. Ana zargin 'yan siyasar da ƙin faɗa hukumar gaskiyar abin da ta mallaka. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, a inda za ku ji cewa mun kawo muku cikakkun jerin sunayen shugabannin kwamitocin majalisar dattawa da aka fitar da su, da sunan kowa da kuma muƙamin da ya samu. Muna ɗauke da jerin sunayen duka gaba ɗaya kuma za mu kawo muku su. Majalisar Dattawan Najeriya ta tantance da tabbatar da ministoci 45 daga cikin 48 a ranar Litinin 7 ga watan Agusta. Majalisar Dattawan ta bayyana cewa dalilai na tsaro ne ya hana ta tantance sauran ministoci uku. Jim kaɗan bayan zaman na ranar Litinin, Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya sanar da sabbin kwamitoci da sanatocin za su shugabance su. Shugaban Majalisar Dattawan ya bayyana shugabannin kwamitocin majalisar bayan tabbatar da mutum 45 daga cikin ministocin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu 48 a zaman majalisar na ranar. Rahoton jaridar Vanguard. Sanata Adams Oshiomhole, tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal da tsohon shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan na daga cikin waɗanda za su shugabanci kwamitocin, rahoton NTA News. Ga cikakkun sunayen shugaban kwamitocin da Majalisar Dattawan ta fitar, za mu lissafa muku su. Na farko shi ne tsohon shugaban Majalisar Dattawa Ahmad Lawan, ɓangaren tsaro. Sai kuma na biyu tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambuwal, gidaje. Sai na uku tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole, harkokin cikin gida. Sai na huɗu Sanato Godiya Akwashiki, sojin sama. Sai na biyar Buhari Abdulfatah, jiragen sama. Sai na shida Osita Izunaso, kasuwannin hada-hadar kuɗi. Sai na bakwai Cyril Fayose, ayyukan gwamnati. Sai na takwas Seriake Dickson, sauyin yanayi. Sai na tara Jide Ipinsagba, harkokin man fetur. Sai na 10 Aliyu Wadada, asusun gwamnati. Sai na 11 Kaka Shehu Lawan, ayyuka na musamman. Sai na 12 Patrick Ndubueze, ayyuka. Sai na 13 Solomon Adeola, kasafin kuɗi. Sai na 14 Musa Sani, ɓangaren kuɗi. Sai na 15 Abiru Tokunbo, bankuna. Sai na 16 Isa Jibril, kwastam. Sai na 17 Elisha Abbo, al'adu da yawon buɗe ido. Sai na 18 Victor Umeh, 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje. Sai na 19 Lawal Adamu Usman, ilimi. Sai na 20 Akintunde Yunus, muhalli. Sai na 21 Ibrahim Bomai, birnin tarayya. Sai na 22 Abubakar Sani Bello, harkokin waje. Sai na 23 Banigo Hari, lafiya. Sai na 24 Abubakar Yari, albarkatun ruwa. Sai na 25 Enyinnaya Abaribe, wutar lantarki. Sai na 26 Aliyu Wamakko, basussukan gida da na waje. Sai na 27 Adamu Aliero, sufurin ƙasa. Sai na 28 Daniel Olobinga, sojin ruwa. Sai na 29 Barinada Mpigi, Neja Delta. Sai na 30 Muhammad Monguno, shari'a. Sai na 31 Yemi Adaramodu, ɓangaren matasa da wasanni. Sai na 32 Ireti Kingibe, ɓangaren harkokin mata. Sai na 33 Sanata Orji Kalu, sai da hannun jari. Sai na 34 Mustapha Sabi'u, ɓangaren noma. Sai na 35 Aliyu Bilbis, ɓangaren sadarwa. Sai na 36 Asuquo Ekpenyong, NDDC. Sai na 37 Idiat Oluranti, SDGs. Sai na 38 Usaini Babangida, Fama. Sai na 39 Abdulaziz 'Yar'adua, ɓangaren sojin ƙasa. Sai na 40 Ya'u Sahabi, harkokin ƙasashen nahiyar Afirka. Sai na 41 Diket Plang, ɗaukar ma'aikata. Sai na 42 Emesean Neda, ƙorafe-ƙorafen jama'a. Sai na 43 Alwell Iheanacho, harkokin gwamnati. Sai na 44 Jarigbe Jarigbe, ɓangaren gas. Sai na 45 Etang Williams, ɓangaren ɗanyen mai. Sai na 46 Sadiq Umar, kasuwanci da zuba jari. Sai na 47 Osita Ngwu, ma'adanai. Sai na 48 Ɗandutse Muntari, manyan makarantun ƙasa. Sai na 49 Patrick Ifeanyi Uba, jihohi da ƙananan hukumomi. Sai na 50 Abdullahi Malam Madori, harkokin 'yan sanda. Sai na 51 Afolabi Salisu, laifukan yanar gizo. Sai na 52 Ali Sharafuddin, INEC. Sai na 53 Fadahunsi Anthony, masana'antu. Sai na 54 Ahmad Ningi, zama ɗan ƙasa. Sai na 55 Yahaya Abdul, tsare-tsaren ƙasa. Sai na 56 Umar Shehu, tsaron ƙasa. Sai na 57 Monday Ogberu, sayen kayan gwamnati. Sai na 58 Titus Zam, tsari da kasuwanci. Sai na 59 Eze Emeka, yaɗa labarai. Sai na 60 Sunday Karimi, ayyukan majalisa. Sai na 61 Aminu Iya Abbas, kimiyya da fasaha. Sai na 62 David Jimkuta, ci gaban jama'a. Sai na 63 Ibrahim Lamido, ɓangaren kiwon lafiya na matakin farko. Sai Adaramodu Adeyemi, wayar da kan jama'a. Sai Mustapha Salihu, raya karkara. A wani labarin na baya kuma, mun ji cewa gamayyar ƙungiya masu karatu da haddar Alƙur'ani sun yi kira ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kada ya rantsar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufai a matsayin minista domin gaskiya, adalci, zaman lafiya da ɗorewar ƙasar. Daraktan kula da harkokin ilimi a wata gidauniya ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya jawabi ga manema labarai a Bauchi a madadin malaman, Sheikh Sidi Aliyu Cisse, ya buƙaci Tinubu da ya yi taka-tsantsan sannan kar ya rantsar da azzaluman 'yan siyasa. Ƙarshen rahoton kenan.
Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, don Allah kar ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.